To fa wata sabuwa yanzu yanzun Abdul M Sharif ya miƙo saƙon godiya ga waɗanda suka zo ɗaurin aurensa da ma waɗanda ba su samu zuwa ba, tare da shi da amaryarsa Maryam Malika, kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, da kuma Umar M Sharif. Lalle duk sun miƙo saƙon godiya, da kuma babban yayansu lalle shi ma ya miƙo saƙon godiya ga wanda suka zo wajen wannan ɗaurin aure. Kamar dai yadda kuka sani, lalle cikin wannan satin ne aka ɗaura wannan auren manyan jarumai, wanda lalle sun daɗe suna soyayya a wannan masana'anta ta Kannywood, wadda wasu da dama suke ganin cewar lalle kawai soyayya ce suke, ba aure ne za su yi ba, domin an sha ganin cewar manya-manyan jaruman Kannywood suna soyayya da 'yan uwansu jarumai mata, amma mafi yawanci ba sa auren su, kuma ba a san dalilin da ke kawo irin haka ba. Duk da dai cewar wani lokaci da zarar aka ce an ga an fara soyayya tsakanin jaruma da jarumi, wani lokaci za a ga magana har ta yi ƙarfi, har an kai ga cewar za a shigar da iyaye ciki. To amma kuma kun san mutanenmu akwai baƙin hasada kuma da baƙin ciki, inda wani lokaci za a je gidan amarya ko kuma gidan ango, wani lokaci sai ka ji an ji an ce lalle wannan yarinya yar fim ai karuwa ce, tana bin maza kaza kaza, alhalin shi da ya ganta shi ma kaga ɗan fim ne, kuma harkar sana'arsa kenan. Wasu kuma dama a'a, za ka samu ba 'yan fim ba ne ba, sai a je a yi ziga a shiga a fita. A ƙarshe wani lokaci sai ga an rusa wannan aure. Ita dai dama rayuwar duniya haka take. Kai dai idan ka ga mace kawai kana son ta, to lalle ko karuwa ce, in za ka iya auren ta kawai ka aure ta, in kuma lalle ka ga ba ka iya auren ta, to kawai ka bar ta, domin duk irin matar da za ka aura, lalle kowace kala ce, inda a wannan zamanin muke, to lalle fa dole sai wani ya zo ya kawo suka gidanku ya ce ta yi kaza, ta yi kaza, kuma kai ma dole sai wani ya je ya kai suka gidan su wannan yarinyan ya ce ka yi kaza, ka yi kaza. Kuma ita dama wannan rayuwa ta duniya lalle ba a tsawaita dogon bincike, domin idan an ce lalle za a yi bincike da yawa, to lalle fa kowa za a kama shi da laifi, kuma kowa za a iya samun wani abun aibu da ya taɓa yi. To shi yasa wani abun in dai an yi bincike bakin gwargwado, mutum yana da aikin da zai yi kuma yana da sana'a wacce ta kamata kamar yadda dai malamai suka tabbatar, to lalle kawai a takaita, kawai ai abun da ya dace shine mafi mafita. Amma idan aka ce za a bi surutan mutane, wancan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to a ƙarshe fa dukkan abu lalle sai an rusa shi, domin da dama wani abun hasada da baƙin ciki yake sa a ƙirƙire shi a ce ka yi shi, kuma ko da an tabbatar baka yi shi ba, kuma ko da an tabbatar baka taɓa yin sa ba. To amma abin da yawan mutanen daɗi a wannan aure, gaba ɗaya wa'innan jarumai guda biyu lalle duka 'yan masana'antar Kannywood ne, kaga kowa ya riga ya san kowa, domin dai ko da fim ne kowa ya san tare suke fitowa, kuma ko da waƙa ne za su yi na fim kowa dai ya san tare suke yin sa, duk wasu mu'amalolin su dama tare suke tun kafin lalle a san ma suna soyayya tsakanin su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
A wannan ai ba sabon abu ba ne. In ka lura, a yan fim sun auri yan fim, kusan ba za ma iya irga mutum nawa ba ne wanda mutane suka sani da wanda ba su sani ba. Wannan bai zama sabon abu a cikin industry ba.
To al'umma, a ci gaba da kawo muku abubuwan da suka gudana a bikin wato Abdul M Sharif. To akwai Mustapha M Sharif, akwai Umar M Sharif. Shi Abdul M Sharif yana fitowa a matsayin jarumi. Umar M Sharif yana fitowa jarumi kuma yana fitowa kuma mawaƙi ne. Shi kuma wato Mustapha M Sharif ya fi ƙarfi gurin ba da gwani, amma kuma shi ma yana fitowa jarumi. To mamansu ɗaya, babansu ɗaya, su uku ne da ake cewa ƴan uku suna harkar fim. To mun zanta da Mustapha da Umar M Sharif a inda suka bayyana da suka je yadda ɗan uwansu ya wannan auren.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar da kuka riga kuka sani, sunana Umar M Sharif.
To ya ka jiyo gashi ana ɗaura auren yayanka?
Eh to ai ba sai na faɗa ba, kamar da kuka gani za ku gani a fuskata cewa ina cike da farin ciki, musamman yadda aka zo an ɗaura auren nan lafiya, kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala zai ba kowa ikon komawa gida lafiya.
Kasafai ana ma yawan cewa yan fim ba sa auren yan fim, gashi yau abu ya faru a gidanku, ya haka kalli magana?
A wannan ai ba sabon abu ba ne. In ka lura, a yan fim sun auri yan fim, kusan ba za ma iya irga mutum nawa ba ne wanda mutane suka sani da wanda ba su sani ba. Wannan bai zama sabon abu a cikin industry ba.
Mutane da dama sun zo da mutanen gari da yan fim da mawaka sun taya ku wannan murna, wani godiya ku za ku miƙa?
Eh to muna godiya sosai, mun gode. Babu abin da za mu iya cewa din sai dai mu ce mun gode, kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya ba kowa ikon komawa gida lafiya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mustapha M. Sharif.
To gashi mutane al'umma da dama da abokan sana'a sun zo taya ku.
Muna wani godiya za ku musu da kuma su ma'auratan fatan alheri?
Ai ban san irin godiyan da zan yi ba. Na farko dai ina godiya da Allah Subhanahu wataala, sannan ina mai farin ciki, kuma ina godiya ga 'yan uwa da masoya, abokan arziki da suka zo, wanda suka zo da wanda ba samu zuwa ba, duka muna godiya. Ubangiji Allah ya bar zumunci. Mun gode, mun gode.
Kai ma za ka ƙara ne?
Ya kamata gaskiya.
Sunana Ibrahim, wanda aka fi sani da Mai Martaba Sarkin Garin Gabas.
To ga shi kun zo taya abokan aiki ku murna da aure, wani addu'a da fata alheri da shawarar za a ba su?
To alhamdulillah, shawara da addu'a ba ta wuce Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya. Shawara kuma su yi haƙuri da junansu, duk matsala in sun same ta su yi ƙoƙari su yi magana tsakaninsu, su yi solving matsalarsu tsakaninsu. Kada su bari wani ko wata ta ji ko ya ji matsalar da ke tsakaninsu. Allah ya sanya alheri, Allah ya zaunar da su lafiya.
Irin wannan abun ake cewa wai jini ɗaya, yan uwa ɗaya, jini ɗaya. Kun dai jiya da suka bayyana. A bidiyo na gaba za ku ga me ya faru.